Ƙwarai kuwa, ai gado yayi. Wannan gado, abin da ya gado ne, saboda duk wani abu yau da yake yi, in ka duba za ka gani gini ne wanda jagoranmu, wanda ya kafa ma aƙida, ita kanta aƙidar da muke kai, mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, abubuwan da ya gino. So duk wani dama aka ce duk wani ɗan kirki, ka gane, abin da ya ga mahaifansa suka yi shi zai zo ya ɗaura a kai.
To duba da ganin a mai girma Sanata Rufa'i Sani Hanga, Kano ta Tsakiya, ana gudanar da aikace-aikace a daidai wannan lokaci. Ya ka kalli dab da bikin wannan, kuma gashi ana ci gaba da gudanar da aiki a wannan yanki na Kano ta Tsakiya?
To ƙwarai, kamar abin da ke faruwa ga wanda suka sani, kamar ita wannan yanki na Kano ta Tsakiya, sai dai mu ce san barka, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Saboda kuwa a tarihi duk babu wani sanata a Kano ta Tsakiya da ya taɓa kawo mana a cikin shekara guda abin da mai girma Sanata Rufa'i Sani Hanga ya kawo. In kai duba da wannan budget na 2024, wanda shine wannan daman abin da doka ta tanadar, wani sanata ne yake zuwa ya kai ƙuduri na abin da su al'ummarsa suke so, sai a sa musu kuɗi.
Mutane da dama suna son wasu hanyoyi wanda an daɗe ba a yi su ba, a daidai wannan lokaci wannan sanata ya gabatar da wannan hanyoyi, aiki kawai ya rage. Ya kuka ji a matsayin ku wanda kuke tare da kuma wato wanda makusantansa?
Ƙwarai kuwa, mun ji daɗi, saboda lokacin da ya je kamfen da mu aka zagaya. So kuma duk waɗannan hanyoyi da kake magana, an kawo hanyoyi ne kusan guda tara. Hanyoyi ne wanda suke da mahimmanci a local government ɗinsu. Za ka ga musamman in ka duba wajajen da ake noma irin su Garin Babba, wannan tituna da su manoman suke amfani su fito da amfanin gona a gama. So wannan yana ba su wahala a baya. So amma yanzu gashi cikin ƙudurin Ubangiji, 2024 budget, mai girma sanata ya samu ya saka waɗannan ayyuka. Kuma insha Allahu ana nan ana bibiyar su, za a zo a yi su.
Wane godiya ake ko kuma fatan alkhairi ga wannan gwamnati na taya murna da za a yi a ƙarshe?
To na farko dai muna taya shi mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf murnar cika shekara ɗaya bisa karagar mulki. Kuma zan yi amfani da wannan dama in ƙara masa ƙwarin gwiwa na da ya ci gaba da toshe kunnen shi, ya ci gaba da ayyukan da yake, duk abin da yake yi. Wannan shine abin da al'ummar jihar Kano suka zaɓe shi yayi. Kuma muna masa fatan alkhairi, kuma kamar yadda muke goya masa baya, muke dafa masa ko da yaushe, za mu ci gaba da yin haka. Saboda mu abin da muka zaɓa ya yi mana shi yake mana a ƙasa. Muna godiya. To na gode ƙwarai da gaske.
Akwai.